Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙarshen makirci kashi na 22. Momi ta sanya Daɗi ya sakar mata ragamar gidanta da na inna. Ita ke siya musu kayan abinci da komai na buƙata. Sai ta rage ba ma inna wasu abubuwa, a cewar ta kasuwa ya ja baya. Inna bata nuna damuwarta ba, ta yarda da duk abin da za ta ce mata. A hankali abinci ya soma gagararsu, ita kuma inna ba za ta iya cewa a bata ba tunda ta san suna mata ƙoƙari. Da haka inna ta fara sana'ar surfe da garin kunu ɗakin hannu. Sosai sana'ar ya amsu kuwa wurin mutane. Tun daga wannan lokaci sai ta shiga siya musu kayan abinci, sabulun wanki da duk abin da suke buƙata. In Momi ta kawo musu ta amsa ta yi godiya ta haɗa da wanda ta siya. A wannan yanayin ne Momi ta cire Imran daga makarantar kuɗi ta mayar da shi Capital School. Ko da inna ta ga haka ta nuna murnarta, ko kaɗan bata nuna damuwa akan haka ba. Ta san dai makarantar da aka cire shi ta fi kuɗi. Nura tun da aka raba musu makaranta ya damu Momi akan lalle sai an maida shi makarantar Imran, shi bai yarda ba. Da lalama ya haƙura. Algeria. Algeria ƙasa ce ɗaya daga cikin ƙasashen Afirka ta Arewa, kuma tana ɗaya daga cikin Larabawa na Afirka. Memba ce a cikin ƙasashen Larabawa kuma memba ce a cikin ƙasashen Afirka. A cikin birninta Tamazik, Abba ya sauka ya koma kamar mahaukaci. Shi bai da ba bai san wa zai tunkara ba saboda mutane in sun gan shi gudu suke. Shi dai yayi kama da 'yan ƙasar irin baƙaƙen Larabawan nan. Babu wanda zai yi zaton ba ɗan ƙasar ba ne. Abba ya samu wani masallaci, a nan yake kwana, in gari ya waye ya shiga aikin neman taimako. Wasu su bashi, wasu su hana shi. Haka yake rayuwa, yau ya samu abinci gobe ya rasa. Bai da wani kaya sai wannan jallabiya ta yi daka-daka saboda dattinta ta daɗe a jikinsa. Abba ya iya Larabci, ganin garin Larabawa ne sai ya soma magana da mutane. Hakan ya taimake shi mutane suka fara fahimtar yana da hankali. Sai ya soma bin gida-gida yana neman taimakon kaya. Mutane suka haɗa masa kaya masu kyau. A haka ne ya isa gidan wani babban malami. Shi ne ya masa masauki ya ce ya zauna a gidansa. Ya lura kamar bai da koma. Ya kuma fahimci yana cikin damuwa. Abba ya tabbatar masa da haka, malamin ya kuma tausaya masa. Tun daga lokacin ya soma rayuwa mai tsafta, kasantuwar shi mutum ne mai ilimi cikin ƙanƙanin lokaci. Malamin ya fahimci Abba yana da ilimi, sai ya ba shi damar koyar da maza magidanta suna ɗaukar karatu a wurinsa a cikin masallaci. Ya manta rayuwar ƙasar Najeriya gaba ɗaya. Bayan shekaru, Imran ya girma domin suna shirin zana jarabawar shiga makarantar ƙaramar sakandare ne. A wannan lokacin Nura ya matsa wa Momi shi ma zai zana taya Imran zai wuce shi, baya so ya wuce shi, burinsa komai su yi a tare. Dole suka biya mata, yana primary 5 ya zana jarabawar. Cikin ikon Allah sun zana jarabawa kuma ta yi kyau. Momi ta je ta yi ma Imran registration a nan Capital School ya ci gaba da zuwa. Nura kuma ta biya masa a Nurul Huda International School, makarantar da 'ya'yan masu kuɗi suke yi. Nura ya tada balle lalle shi makarantar su Imran za a kai shi. Momi ta nuna masa da shi da Imran akwai bambanci, bai kamata ya yi makaranta ɗaya da shi ba. Ya nuna bai yarda ba, da ƙyar ta lallashe shi ya yarda in za su shiga SS1 zai koma inda Imran ɗin yake. Sun fara karatu cikin nasara, Imran ya kasance yaro mai natsuwa da mai da hankali. Da haka ya sa malamansa suke son sa sosai. Inna ma ba ta wasa wajen kula da karatunsa, duk da take kurma, yanzu shi yake zuwa da kansa ya san hanya. Haka take ba shi kuɗin mota da na break. A yanzu Momi sai ta ga dama take ba su abinci. Kullum a cewar ta matsalar daga alhajin ne. Inna bata sanya wa ranta komai ba, gani take yi ma hidima ya yi masa yawa. Ƙila yanayin kasuwar ne ya sauya. Imran yana zuwa Islamiyya da ƙarfe 4 in ya dawo boko. Ko ta ina kansa yana ja, saɓanin Nura da wasa ya cinye brain ɗinsa baya mai da hankali. Islamiyyar ma sai ya ga dama yake tsayawa, da yake makarantar su boko da Islamiyya a haɗe yake. A kwana a tashi Imran sun zana jarabawar shiga SS1. Cikin ikon Allah result ɗinsa ya yi kyau. Aka sanya shi science class, inna ta masa sabon uniform ya fara zuwa. Nura dai sai a hankali, result ɗin nasa ba laifi, sai dai bai kai na Imran ba. Momi ta cika masa alƙawari ta yi masa registration a Capital School, sai dai art class ya samu. Nura ya yi baƙin ciki sosai, burinsa bai wuce ya kasance tare da Imran ba. Imran a wannan lokacin ya soma sana'a, kullum ya dawo makaranta zai wuce wurin da ya buɗe car wash da ke kan titin Minista. Abu kamar wasa sana'ar ya amshe shi har ya fara samun yara suna taya shi yana biyan su. Nura ya dage shi ma sai ya koya, haka Imran ya koya masa suna yi tare. Duk abin da suka samu sai su raba tare. Ganin irin cinikin da suke yasa Imran ya kama wani ƙaramin shago ya sanya kayan aikin ciki. Kuma ko baya nan yaransa suna fitowa da wuri su yi aiki kafin su zo shi ya Nura. Abotarsu yana ba wa mutane sha'awa, duk inda kaga Imran zaka ga Nura. Tare suke zuwa boko sai dai ajin su ba ɗaya ba. Haka Islamiyya ma Nura ya koma na su Imran, sai dai Imran ya wuce shi aji domin su ne suke ajin sauka, shi kuma aji biyu yake saboda bai da wani karatu sosai. Imran ya yi saukar Alƙur'ani mai girma lokacin yana SS2, sannan ya ɗaura da haddar Alƙur'ani da littattafan addini.
Nura ya ji ba daɗi, ya so tare suka yi saukar, amma ya ɗauki ƙudurin shi ma sai ya yi. Lokacin da suka shiga SS3, Imran aka bashi head boy, Nura kuma aka bashi uniform prefect. Ya ji haushi a ransa. Ya so a bashi assistant head boy domin a rayuwarsa bai da Imran ya wuce shi koda da step ɗaya bane. Lokacin WAEC ya gabato, Imran yana ɗaya daga cikin wanda gwamnati ta biya wa exam WAEC da NECO. JAMB ne kawai ya biya da kansa. Farin ciki wurin Imran da Inna ba a magana, ga kuma car wash ɗinsa ya bunƙasa. Tuni ya siya mashin roba roba yana da yawo da ita. Wannan abu bai mai Nura daɗi ba, burinsa komai da Imran zai samu shi ma a ce ya samu. Wannan kishin ya taso daga son tun yana ƙarami, kamar yadda mominsa ta sha gaya masa shi ya fi Imran komai. Gata da jin daɗi, kar ya yarda ya bari Imran ya zarce shi a komai, ya zama mai kishi a kansa. In kuma bai samu ya zarce shi ba, to fa kar ya bari Imran ya tsere masa. Wannan magana shine ya zauna a kansa, wanda ita a nata ya wuce tun lokacin ta manta ta yi masa maganar. Amma shi maganar yana nan a ƙahon zuciyarsa. Shi yasa duk lokacin da Imran zai samu wani abu a ransa, yana jin shine ya kamata ya samu ba Imran ba, ko kuma su samu a tare. Alhamdulillah, sun kammala duka jarabawar gaba ɗaya, kuma sakamako ya fito, Imran ya samu duka. Result ɗinsa ya yi kyau sosai, JAMB ɗinsa shi ma ya yi kyau, shine higher school. Hakan ya sa sunansa ya kasance farko a list ɗin wanda suka samu scholarship. Musamman aka kira taron iyaye, Alhaji Murtala je, a nan aka sanar da su sunayen wanda gwamnati ta ɗauki nauyin karatunsu na jami'a. Wasu a nan Najeriya, wasu kuma zuwa ƙasar waje. Imran sunansa ya fito cikin wanda za su tafi ƙasar China don karanta mechanical engineering. Dadi ya yi murna sosai da farin ciki. Ya dawo gida, ko da ya labarta wa Hajiya Habi, ita ma ta nuna murnarta, amma a ƙasar zuciyarta ta ji dama a ce Nura ne. Da ɓangaren Inna ma ta nuna farin cikinta sosai, sai dai ta shiga damuwar rabuwa da gudan jininta. Tana kokawa kanta yadda za ta fara rayuwa ita kaɗai. Amma ganin wani ɗaukaka ce yasa ta danne damuwar, ta yi masa addu'a da fatan alkhairi. Nura ya yi kukan baƙin ciki sosai. A yanzu hasadar ta safi so fili, yana jin takaicin wannan nasara da Imran ya samu. Ta yaya zai wuce China shi yana Kaduna? Hakan ba ƙaramin bashi haushi ba. Ya shiga yi ma Imran addu'a Allah ya sa su koro shi. Lokacin tafiyar su Imran ya taso, sai ya danka amanar shagon car wash ɗinsa ga hannun Nura. Sannan ya bar mishi mashin ɗinsa don ya dinga hawa. Nura ya amsa kamar gaske, amma a zuciyarsa ya ƙudiri aniyar sai ya lalata komai nashi kafin ya dawo. Imran ya yi sallama da su Dadi har da kukansa. Dadi ya yi ta jero masa addu'a, haka Momi. Nura kam damuwa ne fal zuciyarsa. Inna har da kuka ta yi, sannan ta shiga jero masa addu'a da sanya albarka. Dukansu suka shiga motar Dadi, Nura ya tuƙa su har airport. Imran ya kuma yi masa sallama, yana kuka ya shiga jirgi sai ƙasar China. Tunda Imran ya tafi, Nura ya sai da komai na shagon ya saki tare da korar ma'aikatan, ya kuma sai da mashin ɗin, ya haɗe kuɗin ya kashe. Ya so Dadi ya biya masa karatu a ƙasar waje, amma ya ƙi, dan ba zai bar ɓanata masa kuɗinsa ba tunda ya san Nura bai da mai da hankali. Dole ya haƙura ya yi applying jami'ar Ɗan Fodiyo Sokoto. Ya samu sun bashi English, sai ya shirya ya wuce Sokoto. A can ya haɗu da abokan banza wanda suka ƙara gurɓata rayuwarsa. Yana ɗaya daga cikin marasa jin makaranta, har gang suke da shi, kuma shi ne oga. Ya ɓaci da aikata zina, duk yarinyar da ta yi masa sai ya sa an sato ta ya yi mata fyaɗe. An sha kai ƙararsa har sai da aka yi yunƙurin korarsa kafin ya ɗan natsu. Wani lokaci ya sa a yi wa samari duka akan 'yan matansu da yake so, wanda a cikin samarin har da Bilal da yake karanta medicine. Asalinsa ɗan Kano ne, iyayensa duk suna can, karatu ya kai shi Sokoto. Yana gamawa ya samu aiki a asibitin mahaukata na Abuja. Imran yana kiran gida yana jin lafiyarsu, musamman innarsa da ya kewarta. Ya mai da hankali sosai wurin karatunsa, burinsa ya dawo da sakamako mai kyau. Bayan wasu shekaru, Imran ya kammala karatunsa, ya tattara ya dawo ƙasar mu cike da ɗimbin nasarori. Dadi ya ji daɗin ganin Imran cikin kamala mai kyau, kamar zai goya shi. Inna ma ta yi murna har da kukan farin ciki. Har tsawon lokacin nan tana nan a kurma. Momi ma ta yi murna sosai, dan yanzu ta yi karatun ta natsu, ta saki komai a ranta tunda ta san in Imran ya samu kuɗi da su za a ci. Imran ya ƙara kyau, ya yi haske da girma, kwarjininsa ya bayyana sosai. Imran yana da tsayi da ɗan kauri, faffaɗan ƙirji, manyan ido, yawan gashin gira, sumarsa mai santsi da sheƙi, ƙaramin baki mai ɗauke da fararen haƙora, ɗauke da wushirya. Yana da haske sai dai ba sosai ba, irin jan skin gare shi. Ga su kwance a hannunsa, hutu ya bayyana sosai. Kamanninsa da Dadi ya fito sosai kamar shi ne ya haife shi. Nan da ma Dadi yana mugun kama da Sa'id. Bayan wata guda da dawowarsa ya fara sabis a ANPC da ke nan Kaduna cikin ƙwarewar aiki da ƙwazo. Imran da Nura sun yi farin ciki da ganin junansu. Nura ya shiga mamakin yadda Imran ya sauya, jin daɗi da kwanciyar hankali ya bayyana sosai a jikinsa. Wannan abu ya ƙara rura wutar kishi da hassada a zuciyarsa. Burinsa yanzu bai wuce ya fi Imran ba a komai na duniya. Imran ko da ya tambayi Nura labarin car wash da mashin ɗinsa, Nura bai ɓoye masa ba, ya ce ya sayar ya yi amfani da kuɗin.
Da zai tafi makaranta sai ya saki shagon. Imran bai nuna damuwarsa ba, sai farin ciki da ya nuna akan ɗan uwansa ya amfana da kuɗin da guminsa. Nura ya labarta ma Imran cewar ya kammala karatunsa duka, zai fara sabis a LEA Primary School da ke unguwar Sarki. Imran ya yi murna tare da fatan alkhairi a karatunsa duka. Imran yana ci gaba da zuwa wurin aiki, haka ma Nura, sai yamma suke haɗuwa, wani lokacin sukan fita zuwa zaga gari. Duk inda kaga Imran to suna tare da Nura. Duk wasu nasarori da Imran ya samu, kafin kowa ya ji Nura ne a farkon ji. A fili ya nuna murnarsa, a baɗini kuma baƙin ciki yake da tunanin yadda zai yi ya raba Imran da shi. Cikin ikon Allah sun kammala sabis lafiya. Imran ma'aikatarsu suka ɗauke shi aiki. A cikin ƙanƙanin lokaci har ya siya mota, ya samu kuɗi sosai. Ga yawan tafiye-tafiye da shi Abuja, Kano, Delta da sauran state. Ya samu karɓuwa sosai wurin abokan aikinsa da manyansu. Ya wadata innarsa da abinci, kaya da duk abin buƙata. Tuni ya hana ta sana'ar surfe, sai dai ta wanke biyar ta tsoma 10. Hatta su Daddy bai bar su haka ba, yana musu siye da kayan abinci, har kaya yana siya musu. Daddy kullum cikin sanya masa albarka yake da yi wa Abba addu'a. Gashi yana cin gajiyarsa wanda bai samu haka ba daga ɗan ɗan cikinsa ba. Shi ma Nura ya ci gaba da koyarwa, a cewarsa yana maneji ne, da ya samu aiki mai tsoka zai bar koyarwa don ba level ɗinsa ba ne tsayawa a gaban yara. Daidai gwargwado yana samu, amma kullum cikin rainawa yake, burinsa kullum ya fi Imran. In ya samu kuɗi mata suke ci, kullum dare shine zuwa club. Imran yana masa faɗa amma cewa yake lokacinsa ne, wata ran zai bari. Ya so ya ja ra'ayinsa amma bai samu nasara ba. Nura bai sanya yi wa iyayensa ihsani ba, burinsa kullum ya samu a gunsu. Kasuwar Daddy ya yi ƙasa da taimakon Imran ya ɗan farfaɗo masa da shi. Tuni Momi ta aje duk makamanta ta kama Imran hannu biyu. Bayan shekara 3, Imran ya shiga jerin masu kuɗi. A cikin shekara ukun nan, ya yi masters ɗinsa a ABU Zaria. Ya gina katafaren gida a nan unguwar Rimi, Rimi Road. Nasa ta tare a side ɗinta, ya siya mata mota mai kyau da direba wanda zai ja ta duk inda take so. Ya siya wa Daddy ƙaton gida a Jabir Road sun tare. Ya siya masa sabon mota, Momi ma ya siya mata ƙaramar mota. Sun yi ta sa masa addu'a da sa masa albarka. Momi kamar ta goya shi, kullum cikin ji da shi take, har takan manta da Nura wani lokacin in Imran na wurin. Wannan abu na bakanta ran Nura, ƙiri-ƙiri su Daddy su nuna masa bambanci kan mamominsa da abin duniya rufewa ido. Ya ɗauka alwashi sai ya ƙwace komai na Imran kamar yadda ya nema shiga tsakaninsa da iyayensa. Daddy san baya sakarwa Nura fuska, kullum cikin faɗa yake masa akan ya yi koyi da ɗan uwansa Imran, amma shi ya kasa natsuwa wuri guda. Wannan faɗa na Daddy ke masa yana taɓa zuciyarsa, har kuka yake akan haka. Burinsa bai wuce ya ga bayan Imran ba. Imran bai bar Nura ba, shi ma sai da ya siya masa mota mai kyau, ya bashi ya amsa yana godiya, amma a zuciyarsa ya raina. Nura ma ya sami sauyi inda aka maida shi ɓangaren secondary, yana koyar da NJS. Ba laifi yana samun albashi mai kyau, amma kullum cikin sayan kaya da bin mata a nan suke karewa. Mai son ya siya magi ko sukari ya kai ma Momi akan su ƙara a gida ba. Burin Imran guda ɗaya ne a ransa akan ya nema wa inna lafiya da ke damunta, tunda ya ji labarin mahaifinsa kafin ya rasu, burinsa kenan. Shi yasa yake so ya ga ya cika masa ƙudurinsa. Imran ba san cewa abbansa ɓacewa ya ba, ya girma da cewa mutuwa ya, kamar yadda ya ji a bakin su Daddy da innarsa. Wata rana fito daga asibitin Air Center da ke wurin makarantar su Kasu. Ya gana da wani dakto Magaji akan matsalar innarsa, daga bisani suka yi sallama da alƙawarin sake haɗuwa saboda magarib ya gabato. Ya fito ya bi ta ƙofar Kasu, ya ɗan yi tafiya kaɗan sai wasu 'yan mata biyu da ke tsaye a bakin titi. Wata ta sanya masa hannu alamar ya tsaya. Da kamar ba zai tsaya ba, sai kawai ya yanke shawarar tsayawa ya ji matsalar su. Ya yi fakin ya sauke gilas ɗin motar, wacce ta tsaida shi ta sanar da kanta a windon motar. "Dan Allah malam, muna so ka ɗan rage mana hanya ne. Tun ɗazu muke jiran Napep amma ba mu samu ba. Ga yamma ta yi mana." Jin Imran ya yi kana ya ce da su su shiga. Ɗayar ta shiga gaba, wacce ta masa magana ta shiga gaba. Ya tada motar suka wuce. "Sunana Maryam Attahir, ina Badarawa, Festac Road. Wannan ta baya sunanta Farida Usman, tana Shehu Lamido Street, unguwar Rimi. Muna karanta English 400 level ne." Imran ya murmushi ya kalle ta sannan ya mai da kansa kan hanya. "Sunana Imran Sa'id." Daga haka bai kuma cewa komai ba. Farida da ke zaune a backseat ta kafe shi da ido ta miro. Gaba ɗaya Imran ya tafi da imaninta, tunda take a duniya ba ta taɓa ganin namiji da ya kwanta mata lokaci guda barinsa ba. Muryar shi ya tafiya da natsuwarta, sai duk jikinta ya mutu, burinta a ce ya ci gaba da magana saboda daɗin saurare. Imran ya ji a jikinsa ana kallonsa, sai ya kalli miron sama. Taraf suka haɗa ido, sai ya ɗaure fuska ya sauke idonsa. Haka nan ya ji bata kwanta masa ba. Maryam ta ɗauki wayar Imran da ke caji, ta yi sa'a ba bata sanya ba a ki take ba. Ta yi dialing number ta ta kira. Imran bai ce mata ƙala ba don ya san Irin waɗannan matan marasa natsuwa. Sai da ya fara sauke Farida ta sauka, ko godiya bata yi masa ba. Irin jan ajin nan. Sannan ya je ya sauka ya sauke Maryam a bus stop, sai wuce gida ci gaba da tsabgarsa. Farida tana shiga gida ta tadda Momi a falo, ta faɗa a jikinta. "Gosh mam, na gaji. Ni dama da ma za ki min wanka. Baby, kin girma da a yi miki wanka. Tashi mu je na haɗa miki ruwa sai ki yi." Ta masu saurare, a nan za mu dakata. Amma kafin nan muna ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe da liking da.